من الشيطان الرجيم، من حمضه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa da muka haɗu a wannan masallaci na Bilal bin Rabah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa huskokinmu a wannan marece ko a wannan dare na ranar Talata, wanda muke 8 ga watan Rabi'u Thani, hijira tana da shekara 1447, daidai da 30 ga watan 9, miladiya tana da shekara 2025. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a ci gaba da wannan karatu da muke yi na littafin Ahamiyatu Tarbiyatul Abna fi Daw'il Kitabi was Sunna, wanda Sheikh Yusuf Sambo ya wallafa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci abinda muke karantawa kuma ya amfanar da mu abinda muka karanta. A karatunmu da ya gabata mun kwana a shafi na 7 a cikin wannan littafi, faƙara ta biyu. Yau za mu tashi faƙara ta uku, inda malam yake cewa: ثم أوصى لقمان ابنه بمراقبة الله وإحاطته بكل شيء، فقال: يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. Malam ya ce, sannan Luqman, Luqmanul Hikima, wanda muka karanta tarihin shi a karatunmu da ya gabata, cewa malamai mafi yawa, jamhur na malamai, sun tafi akan cewa ba annabi ba ne, wani bawan Allah salihi ne. Wasu ma sun tafi akan cewa an yi shi ne a zamanin Annabi Dawud. Allah subhanahu wata'ala ya ba shi hikimomi da basira da kaifin hankali na lura da al'amura da kuma ba da shawarwari masu ma'ana. Daga cikin shawarwarin da aka samo gare shi shine lokacin da ya zaunar da ɗanɗan shi yana yi mashi wasiya. To nan muka kwana a cikin gaba ta biyu a cikin wasiyar da yake maɗan shi. Shine mala ya ce muna: summa ausa Luqmanu ibnahu bi muraqabatillah. Sannan Luqmanul Hikima yayi wasiya ga ɗan shi bi muraqabatillahi, na ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da shi, yana sane da duk abin da yake yi. Wa ihatatihi bi kulli shay'in, Allah ya kewaye dukkan komi, duk abin da ke gudana a cikin sama da ƙasa da kuma waɗanda ke cikin tsakanin sammai da ƙasai. Allah yana da masaniya ga duk abin da suke motsi, ga duk abin da suke cewa da bakinsu, ga abin da suke motsa ƙafafunsu ko hannuwansu ko wani aiki da suke yi ko ma menene. Sai Luqmanul Hikima yake cewa: ya bunayya, ya kai ɗana, innaha in taku misqala habbatin, shi zunubi koda ya kai, wato koda yana gwargwadon Habba, ƙwaya mafi ƙanƙanta, ita ce habba min khardalin, ƙwaya wadda take mafi ƙanƙanta. Duk wata mafi yawa malamai suna fassara mana cewa ƙwayar burburwa da ita da zarra duk ma'ana ɗaya ce. Ƙwayar da idanuwa ma suna wahala kahin su ganta, sai an sa madubi, domin madubi na na'ura domin a ganta. To irin wannan ƙwayar mafi ƙanƙanta, ko da ita ce, Allah subhanahu wa ta'ala ce fatakun fi sakhratin, tana bisa falalen dutse kuma a cikin duhu, kamar a ce dutsen kwatarkwashi wanda ko ɗan adam ma zuwa wurin wahala ne, balle a ce a cikin duhu, kuma sannan ga wata ƙwaya ƙarama wadda ba a iya ganinta. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa muna cewa yana tare da ita ko yana sane da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ce fi sakhratin, a bisa falalen duci, au fis sama'i, ko cikin sama take. Ƙwaya halitta kowace iri ce, komi ƙarancinta, au fil ardi, ko ƙasa take, cikin ƙasa kana ganin misali a ce irin tsuntsaye ko kajinan da muke da su a gidaje, za ka ga kai baka ga abincinsu ba a ƙasa, amma su suna dubawa da idanunsu sai su ga abincinsu su kama ci. In ka shekara dibawa a irin wannan abincin da kai ba kai ka zuba shi ba, Allah ne ya halicce shi a ƙasa, za ka isko ba ka gan shi ba, amma su su yini suna zagayawa a cikin ƙasa ko ina da sun diba a cikin da idanunsu za su gan shi. Mafi ƙanƙanta kenan wanda kai ba ka ganin shi amma idanunsu suna ganin shi. To Allah subhanahu wa ta'ala ce ko sama take ko ƙasa take, ya ati bi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai zo da ita a ranar alkiyama. Zunubin da mutum ya yi ko aikin da ya yi na alkhairi, to komi ƙarancin shi zai zo da shi domin a auna shi bisa ma'aunin shi. Allah ce inna Allah latifun khabir. Allah subhanahu wa ta'ala latifun, malamai suka ce mai ƙididdigewa ne, ya san komi dalla-dalla, bisa masaniyar shi yake gane komi. Sannan khabirun, sai ya ƙara da cewa khabirun, masani ne ga abin da ke faruwa. Wannan ayar, abin da ya sa Luqmanul Hikima ya kawo ma ɗanshi domin ya ƙara tabbatar mishi da cewa muraƙaba tana da matuƙar muhimmanci ga ɗan adam ya santa. Wannan muraƙaba ita ce ya zama a cikin zuciyarka kana da ilimi, kana da ilimin cewa Allah subhanahu wata'ala ya san duk abin da kake yi. Duk inda ka ɓoye, Allah yana sane da kai. Inda ka tafi, Allah yana sane da kai. Ka yi ban kwana da gida, ka tafi kan hanyar tafiya, Allah yana sane da kai duk abin da kake gudana, duk abin da kake gudanarwa. Don haka wannan cewa Allah subhanahu ta'ala yana sane da kai, zuciyarka tana faɗa ma haka, to zai ƙarfafa ka akan nisantar saɓon Allah kuma ka yi abin da Allah yake so. Wannan ita ce haƙiƙanin muraƙaba, kuma ita ce abin da ake so bawa ya kasance yana tare da ita a kowane lokaci. A ilimin shi yana da masaniyar Allah subhanahu wata'ala yana tare da shi kuma yana ganin shi abin da yake yi. Wannan muraƙaba, wani zai ce to menene bambancin ta da ihsani? A cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mala'ika Jibril ya zo yana tambaye shi menene musulunci, ya faɗa mishi an tu'mina billahi, al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa tashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakat wa tasumu Ramadan wa tahujju al-bait liman istata'a ilayhi sabila. Yana mishi tambayoyi yana bashi ansa har aka zo ga ihsani. Sai mala'ika Jibril ya tambaye shi menene ihsani? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, in ba ka ganin shi to shi yana ganin ka. To malamai suka ce al-ihsan, shi ihsani Martaba shi wato a'ala daraja, ya fi girma, ya fi girman ɗaukaka bisa gami, bisa ga muraƙaba. Muraƙaba ilimi ake so ka sani, ya zama cikin zuciyarka kana sane da Allah yana biye da kai, yana tare da kai, ko ina kake, ko ina ka shige. Amma shi ihsani a wajen ibada ake so ka halarto da zuciyarka. Duk aikin da za ka yi na ibada, sallah ne, nafila ce, ko kuma sadaka ne, ko sada zumunta ne, duk wani aiki na alkhairi ka halarto da zuciyarka cewa Allah yana nan kuma yana sakan kama da abun da kake yi. In na alkhairi ne, Allah subhanahu wa ta'ala yana sa shi cikin mizani, kana ɗaukar cewa Allah yana nan tare da kai. Wannan ihsani malamai suka ce bautar da za ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzo Allah ya ce ka annaka tarahu, kamar kana ganin shi, ka ƙudurta ma zuciyarka kamar ga nan tare da kai. An ce idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa idan za ku yi addu'a ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sujada, to bin Allah ya fi kusa da ku a cikin sujada. Shi yasa za ka ga mafi yawa wani lokaci idan bayin Allah za su yi addu'a, za ka ga sun kai goshinsu ƙasa kuma sun daɗe a ƙasa suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, saboda girmama wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana kusa da ku. To irin wannan kusanci ne ake so ka halatto da shi a cikin zuciyarka lokacin da kake bautar Allah. Ihsani kenan. Sannan ka yadda Allah subhanahu wata'ala yana tare da kai. To wannan kenan abinda Luqmanul Hikima yake baiwa ɗan shi wasiya akan cewa ya sani duk abunda yake a sama ko yake a ƙasa ko mi ƙarancin shi, Allah subhanahu wata'ala yana sane da shi kuma zai zo da shi na ayyukan da an ka yi na aikin lada ko aikin zunubi. Idan yaro ya san wannan, to wannan zai ƙara ba shi natsuwa ya zo masallaci cikin lokaci ya yi sallah. In aka aike shi an ce a girmama iyaye, ya je inda aka aike shi. Sannan idan wani ya so ya haɗa baki da shi a yi ƙarya, zai ji cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da shi, ba zai yadda ya yi ƙarya ba. Sannan idan aka ce mishi ga wani aiki da za a zo a yi na lada ne, a haɗu a yi shi, za ka ga ya zo da sauri ya shiga cikin waɗanda za a yi komi wahalar shi, kamar irin aikin masallaci, gyaran masallaci ko wani gina ko gyaran makabarta ko abin da ya kama da haka. Za ka ga yana himma don ya san Allah na tare da shi kuma Allah zai ba shi ladar wannan aiki. Wannan shine ake so a koyar da yara tun suna ƙanana, su san a cikin wannan zuciyarsu akwai muraƙaba, suna Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da su. Malam ya ci gaba da cewa wa fi hadha tanbihun li abwain, wannan faɗakarwa ce ga iyaye an ya'anu bi tarbiyyati abna'ihim, su ba da himma wajen tarbiyyar wato 'ya'yansu, alamu raqabatillahi, akan cewa Allah subhanahu ta'ala yana tare da su a kowane lokaci, wa annahu muttali'un alaihim, kuma yana sane da abin da suke aikatawa. Malam ya ci gaba da cewa fagharsu hadhihi al-aqida, dasa wannan aqida fi nufusil abna'i, a cikin zukatan yara, huwa ta'azizun li muraqabatil ihsan, li martabatil ihsan, wato share musu fage ne, ba su ƙarfin gwiwa ne na su kai martaba ta ihsani. Yake cewa wa tahayyi'uhum li muraqabatillahi jalla wa'ala, da shiryar da su da ba su ƙwarin gwiwa na kusanci da Allah subhanahu wata'ala fi jami'i af'alihim, ga dukkan ayyukansu. Fa jawabuhu alaihi salatu wassalam, jawabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar ga mai tambayar shi Da yake cewa an ta'budallaha ka annaka tarahu, ihsani shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin shi, Allah yana ganin ka. Yace la siyama fi hadha zaman. Mala ya ce musamman ma a cikin wannan zamani da muke ciki, alladhi intasharat fihi al-ajhizatul elektroniya, wanda a cikin shi ne mafi yawan alat, wato kayan da ake amfani da su na harkar electronic ko kuma a ce harka ta kwamfuta suka yi yawa. Wa ma yahsul fiha min at-ta'thir salbi, da kuma abin da ke faruwa a cikinta na tasiri na salbi wanda yake mummuna, tasirin da bai da kyau, diniyan wa ijtima'iyyan, wanda yake gurɓata ko yake kawo cikas a cikin addini da kuma ijtima, mu'amala ta yau da kullum, wa akhlaqiyan, da kuma akhlaq, wato ɗabi'un al'umma. Idan muka zo muka diba misalin da malam yake ba mu a cikin wannan zamani, lallai kayan nan na wato ajihiza, tun daga abin da shafi channels na talabijin da kuma wa'annan wayoyi da muke amfani da su da sauran abubuwa da aka zo muna da su na zamani daban-daban, kowanensu ya ba da gudunmuwa wajen kawo tasiri wanda yake maras kyau ga ɓangarenmu na addini, musamman ɓangarenmu na addini. Ɗauki misali kallon ƙwallo. Da yawa wanda aka sanya mishi zuciyar shi ta zama addicted, ta zama koyaushe da son wannan kallon ƙwallon, za ka isko har lokacin sallah ya cin musu, amma kuma an kasa tashi a yi sallah saboda ana zaton ana dibon tim ɗin da nake so ban sani ba ko zai ci ko ba zai ci ba, misali, ko kuma ƙwallon ba ta ƙare ba, magariba ta cin muku, magariba ta cin musu, isha'i ta cin musu, ba a yi sallar ba. Kawai mutum zai ƙudurta ai in ya gama zai yi sallah. Kaga ta kawo mishi cikas ga addinin shi. Kuma da a wannan ƙasa ba haka muke ba, illa dai sannu sannu ne aka cusa muna wannan ra'ayin, sai zama mutum duk hidimar da yake yi komi muhimmancinta zai aje ya tafi inda ake. Wani lokacin ma za ka isko ga yana da abin da zai kalla a gidan shi, amma kuma ya fi son ya je can cikin jama'a inda ake ta wa'annan kuwace-kuwace a yi wannan. Tabbas nishaɗi ne, amma kar ka yadda ya ɓata ma lokaci, kar ka yadda ya ci ma lokutan addininka. Saboda shi lokacin addini musamman sallah, mi Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah ta kasance ga muminai lokaci ke gare ta keɓantacce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu ya karantar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga saman sammai bakwai aka aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya karantar da shi. Bayan ita sallah sai da aka tafi can aka anso ta. Kaga wannan a ce ta kawo ma cikas ga sallarka matsala ce. Kuma wa'annan abubuwa ne na zamani da aka zo muna da su. Ko mata ma za ka isko wannan ya fi shafuwar maza, amma in aka zo ga gefen mata za ka isko wa'annan kallon fina-finai da suke yi na series kaza series kaza, za ka isko sun ɗabi'antu da su. Kuma idan suka fara kallon su ba su son wani aiki da zai gitta musu, wata ma har abincinta zai ƙone. Mai gida ya zo ya yi faɗa ya faɗa har ya gaji, ba za a bari ba, saboda mi abin ya riga ya zama jiki gare ta. Yaro yana can yana wasanni har ya kai ya je ya kai kan shi ga wani abu mai cutar da shi, ko ya sa hannun shi cikin ruwan zahi, ko ya kai hannun shi ga wuta wanda tana can tana kallo ba ta san abin da ake yi ba. Saboda mi? Saboda wannan ajhiza ta zamani da an ka zo muna ita ta riga ta ɓata muna lokaci, kuma ta riga ta shiga cikin zuciyarmu, ta yi tasiri a cikin zuciyarmu. To irin wannan shine mala yake faɗakar da mu. Mutum ya san cewa duk abin da yake yi Allah subhanahu ta'ala yana sane da shi, Kuma ba abun da ya ɓoye ga Allah. To duk lokacin da ya san haka, sai ya zama saɓon Allah yana karanta shi koyaushe. Da ya fara, sai ya ga cewa Allah na tare da shi kuma zai mai hisabi akan wannan, sai ya dawo, zuciyar shi ta dawo bisa hayyacinta, sai ta yi, sai ya ci gaba da abin da ya kamata gare shi mai amfanin shi duniya da lahira. Amma duk wani abu da zai ci ma lokaci, saboda shekaru suna tafiya, lokaci yana tafiya. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni'imomin nan guda biyu, duk wanda aka ba su, duk wanda aka da yawa mutane ana kwaruwar su, wanda sai mai hankali ke dubawa ya yi amfani da su, shine lafiya da lokaci. Sadda dukkan rasa lafiya, sai ka ga koyaushe ba abin da ke so duniya in ba lafiyan nan ba. Amma sadda kana da lafiya ba kai amfani da ita yadda ya kamata ba, shi yasa 'yan wuta ke cewa a dawo da su duniya don su gyara. Rabbirji'na na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, ko a mai da mu duniya mu aikata aiki na ƙwarai ba irin wanda mun ka saba aikatawa ba. Allah subhanahu wataala ya ce ina, babu maganar komawa. Allah subhanahu wataala ya riga ya hukunta cewa an zo shi kenan an taho. Allah ya ba mu cikawa da imani, ya tabbatar da dugaduganmu akan imani da shi. Ijtima'iyyan, mu'amala ta ijtima'iyya ita ma haka, za ka isko wa'annan wayoyi, group group ɗin da ke cikinsu sun gurɓata zamantakewa ta society, mujtama. Saboda za ka ga mutum yana nan, amma kuma yana da wasu group na jama'a waɗanda yake hulɗa da su a garuruwa masu nisa, kuma wayannan group ɗin groups ne waɗanda suke baɗala kawai suke karantarwa. Za su ci gaba da tallar baɗalarsu, wanda duk ya samu suka samu suka horauto shi ya shigo cikinsu, sai ka ga sai ya zo ya isko ɗaruruwan mutane cikin platform ɗin waɗanda bai ma yi zatonsu ba. To shikenan sai su ci gaba da yaɗa ɓannarsu sannu-sannu. Yadda suna can wasu garuruwa suna yaɗa ɓanna tana shige shi, shi ma waɗanda an zagaye da shi sai ya koya musu, kuma sanadiyar wannan wayar da yake riƙe da ita. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake faɗa mana wata aya wadda tana da matuƙar ƙwanƙwasa a zuciyarmu: inna hadainahu sabilaini imma shakiran wa imma kafura. Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da mutum hanya biyu, ko dai ya bi hanyar mummunar hanya, ya bi hanya ta godiya ga Allah subhanahu ta'ala, shakir, ita ce hanya za ta kai ka aljanna, wa in ma kafura, ko kuma ya butulce ma Allah subhanahu ta'ala ya bi hanyar da za ta kai shi wuta. To ko wannan wayar da ke ga hannunmu za ka isko haka ce. In gehen wa'azo za ka ke so a fahimtar da kai addini, ka gane addini, menene sunna, menene hakikanin abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, za ka ga malaman da za su karantar da kan wannan dalla dalla har ka fahimta. In kuma hanyar mummunan hanya ce, ga sunan suna ta tallata, kusan ma sun fi yawa, za ka isko su ne ke da followers da yawa. Kuma wannan ba abun mamaki ba ne, babu wanda ya kai shaidan followers, ko akwai shi? Ko yaushe jama'a yake ƙoƙarin ƙarawa. Yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Ko yaushe yana kiran mabiyan shi domin ya samu abokan shiga wuta. Kullum aikin kenan, kullum sai ya tura mutanen shi su je aljannun su tai, wane ne ka halaka, wane ne ka raba auren shi da wance, wane ne ka yi kaza, wane ne zumunta kan raba, wane ne ka kai zuwa ga wurin baɗala, wane ne kai sanadiyar ya fada cikin hatsarin halaka. Kowa sai ya tambaye shi abin da ya yi. Wanda ya yi abin ƙwarai sai a yaba mishi abin ƙwarai can ga baki ne, wanda kuma ya yi abin da bai ya ƙara ƙarfafa mishi. Haka yake ta tura su, kullum yana samun followers. Don haka in kai kana baɗala ne don ka samu followers, to jama'ar shaidan ne, kuma shaidan shi ya fi kowa followers, shi kake bi kuma shi za ka samu sakamako tare da shi. Don shi ma sai ya yi la'anta wa junan shi, sai ya ce ka ganni lokacin da ka yi saɓon, ka ganni? Ai ba ka ganni ba. Fazidhum azaban minan nar ko.
To wa'annan su ne misalai irin wa'anda malam ya kawo mu akhlaqiyan, ɗabi'u masu kyau. Za ka isko wani yana da ɗabi'un shi masu kyau, amma sanadiyar shige-shige da yake a cikin wayoyin nan sai ka ga ɗabi'un nashi sun gurɓace. Ko ɓata lokaci da yake yana kallace-kallacen wa'annan, da aka isko ba su da me ake ce mishi, ba su da control wajen dibon addini ko al'ada, abin da zai gurɓata ta ba wannan suke yi ba. Su kawai abin da zai karwa musu samu kuɗi, saboda yawan followers ɗinka, yawan liking ɗin da ake ma, yawan sharing ɗin da ake ma ga TikTok ɗinka ko ga shahinka na TikTok ko ga na Facebook, shi ma har kuɗi kamfanin suke baka. Sun ga kenan mutane na son ka, ko da sun san abin da kake yi ko ba su san abin da kake yi, tun da dai mutane na son ka, su ma za su riƙa baka kuɗi, saboda ta haka nan suna samun kuɗi. Kai kuma mai sa data kana nan kana ta kashe datar ka wajen inda ake haɗa wa'annan kuɗaɗe ana tura musu. To duk irin wannan za ka isko ga ɓangaren akhlaq yana kawo cikas sosai da gaske, don an koya ma wasu baɗala ta hanyar ɗabi'unsu sun canza, wasu kuma ɓarayi sun ka koma, wasu kuma 'yan daba suka koma, wasu 'yan shaye-shaye suka koma, kuma sanadiyar wannan kallace-kallace daga waya da kuma wa'annan fina-finai. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Mala ya ce wa qad harasa Nabi sallallahu alaihi wasallam ashadda al-hirs haqiqa ala bayani hadhihi al-aqida. Haqiqa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar matuƙar kwadaitarwa akan yin bayanin irin wannan aqida ta cewa Allah na tare da kai koyaushe, ka san da haka. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan wannan. Wa gharasaha fi nufusin nashi'a, kuma ya dasa wannan aƙida a cikin zukatan masu tasowa, yara masu tasowa. Manzo Allah da kanshi yayi wannan aiki, irin wannan da muke karatu da kanshi yayi. Za mu ji hadisin, malam ya kawo muna shi. Yace an Ibni Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su. Ƙala ya ce, shi Abdullahi ibn Abbas ya ce, kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam yawman, na kasance ina bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata rana. Sai ke ce mini, ya gulam. Faƙala ya ce, ya gulam, ya kai yaro. Shi Ibnu Abbas yake wannan bayani. Wane ne Ibnu Abbas? Ibnu Abbas, Abdullahi ibn Abbas kenan, bin Abbas bin Abdul Muttalib, dan dan wan baban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, Abbas bin Abdul Muttalib. Kuma Abdullahi ibn Abbas gidan manzan Allah ya tashi, don haka yana yaro mafi yawan manzan Allah idan zai hita tare da shi yake hita. In za a je wata unguwa ko za a je wata ziyara, tare da Abdullahi ibn Abbas yake hita. Ka Abdullahi ibn Abbas ma ko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu shekarar shi 13, shekarar shi 13. Da haka bai wani girma ba, yana yaron ne yana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ƙara nuna muna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin yanda yake kasancewa, yanda ya kasance latif, mai tausayawa, hatta da yara bai kore su daga gare shi, yana jawo su kusa da shi domin su koyi ɗabi'u masu kyau daga gare shi ko bayan ya wuce. Wannan ita ce ya kamata magabata su kasance manya, yara su zama suna tare da su, suna kwaikwayon ɗabi'u masu kyau daga gare su. Ko da sun tafi zai tuna cewa daga baban shi ko daga yayan shi ya koyi ɗabi'a kaza mai kyau, kuma ga ta nan tana amfanin shi, ta zama alkhairi gare shi, ya zama abin da zai zama haske ko amfani ga al'umma gabaki ɗaya. Ya ce ya gulam, manzo Allah ya ce mai ya kai yaro, inni u'allimuka kalimat, zan sanar da kai wasu kalmomi. Sai ce ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah subhanahu wataala, yahfazka, zai kiyaye ka. Menene ihfazillaha yahfazka? Malamai suka ce shine kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye umarnin Allah, ka kiyaye hani da Allah subhanahu wataala ya gare ka. Kiyaye dokokin Allah, Abinda duk Allah subhanahu ta'ala ya, in ka ji an ce abu haramun ne, to ka nisance shi. In ka ji an ce abu halal ne, to ka aikata shi. Yanzu misali a ce abu haramun ne, misali shan giya, ya ga suna shaye-shaye, kila ya zo wani buki, an zo kila bukin 'yan uwa ne, ya ga an zuba ƙwaya cikin wasu ruwa misali da ake zubawa ga roba ko ga tukunya, yara na can matasa na ta yin masha su zo suna ɗiba ga kohi suna sha ana kuwace-kuwace, alhali ruwan nan ƙwaya ce an kasa, ko a zo da ita ga hannu kowa ya anshi tashi yana sha. Ya san cewa haramun ne, ba zai kai kai ne a wannan wurin ba, kuma ba zai aikata ba. Haddi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, iyakokin Allah. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun ko turhamun, barakallahu fik, turhamun, la'allakum turhamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innamal khamru wal maisir, giya da caca, wal azlam nau'i ne shi ma na caca, to rijsun min amali shaitan, rijsun duk ƙazanta ne na aikin shaitan. Allah ce fajtanibuhu, ku nisance su, la'allakum tuflihun, don ku samu babban rabo ga Allah subhanahu wataala. Kaga in ya san haka kuma ya san Allah subhanahu wataala yana tare da shi, to ba zai kai kan shi ga shan abin da zai bugar da shi ba. Ko kuma abokai su jawo shi wani lokaci ana cikin wani yanayi, misali abin da ake cewa damuwa ta yi yawa, a samu caji su ba shi ya ɗan jujjuya, sai ya ji kawai duniyar tana canza mai. To irin wannan da ya fara, gobe ya yi, jibi ya yi, shi kenan ya zama abokinsu. Don shi shaye-shaye zai mutum yana kasancewa in ya saba da shi bai majin daɗi. Wani zaka je yana cewa wai kai ne ga ciwo ma in bai sha ba, sai in ya sha sannan zai ji kai ne ya dawo normal. To duk irin wannan hayal ne na shaidan. Shaidan ne ke nuna ma haka don ya sanya ka cikin bata, mummunar ɗabi'a. Hasali ma shi shaye-shaye idan ana yin shi bata ƙwaƙwalwa yake yi. Yaron da ake fatan ya zama alkhairi ga kanshi, ya zama mai amfani ga kanshi, ya zama mai amfani ga family ɗinsu, ya zama mai amfani ga al'umma, gashi tun farko ya juyar da kwakwalwarsa, ya juyar da tunanin shi, sai ya zama abin ya yi yawa, ba ma ta tunanin future shi ake yi ba, tunanin dai ya dai samu lahiya. Koyaushe ana wurin masu samun mishi magani ko masu bashi magani domin ya samu lahiya. Don hankalin uwaye ne duk ya dawo ga samar da lahiyar shi, ba ma maganar gaba ake magana ba. Saboda me? Ya kai kan shi ga abokan da suka canza mishi tunani. To in ya san haka, kiyaye dokokin Allah, awamir, umurni na Allah subhanahu wataala, an ce ayi kaza, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Umurni na Allah subhanahu wataala, wa aqimis salata wa atu zakata kutiba alaykumus siyam, duk umarni na Allah subhanahu wataala, ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Ya san ga umarni na Allah subhanahu wataala, biyayya ga iyaye umarni ne na Allah subhanahu wataala, biyayya ga manzon Allah umarni ne, sai ka ga yana gaggawa ya aikata haka. To Allah subhanahu wataala zai kiyaye ka, kiyaye wadda Allah subhanahu wataala zai ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mina sharri, daga sharrin rayuwa, abubuwan da ke faruwa na sharri, ka san su ko ba ka san su ba, sai Allah ya kare ka da su. Da kuma abin da kake ki ba ka son ya faru gare ka, duniya da lahira Allah zai kiyaye ka. Saboda me? Ka kiyaye Allah subhanahu wataala, ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye umarnin Allah. Shine ma'anar ihfazillaha yahfazka. Ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye umarnin Allah subhanahu wataala, kai ko Allah subhanahu wataala zai kiyaye ka daga sharri da bala'i. Allah subhanahu wataala zai kare ka duniya da lahira. Ya ci gaba da ce masa ihfazillaha, ka kiyaye Allah, Tajidhu tujahaka, zaka same shi tare da kai. Malamai suka ce ma'anar wannan shine ka kiyaye yin da'a ga Allah subhanahu wataala koyaushe. Da'a ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ɗabi'arka. In ka ji Allah subhanahu wataala ya ce, an fassara ma, ka ji cewa wannan abin ya shiga ranka, daga yau ka ci gaba da ɗabbaka shi. In ka ji an ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani akan kaza, ka ji cewa daga nan ka hannu daga gare shi. To malamai suka ce ta'atullahi wa ri'ayati hududihi tajidhu ma'ak, zaka samu Allah subhanahu wataala tare da kai fi kulli halin yansuruk, kowane lokaci yana taimakonka. Saboda mi? Ka kiyaye Allah subhanahu wataala, ka kiyaye dokokin shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ce mishi iza sa'alta fas'alillah, iza sa'alta fas'alillah. Idan za ka roƙo, fas'alillah, ka roƙi Allah. Iza sa'alta fas'alillah, idan za ka roƙo, ka roƙi Allah. Abin da yake nufi da wannan shine idan kana da buƙata ta yin wani abu ko kana neman wani abu, to kar ka roƙi kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Ɗalibi kake, kana son cin jarabawa, kar ka ɗauki cewa ka bi hanya ta corruption ita ce cin jarabawa. Ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa ma basira, ya baka dama ka yi karatu har ka samu ka ci jarabawa. Domin ita jarabawa musamman ta karatun zamani, ko ka yi karatu akwai ƙaddarori na jarabawa. To in ba ka addu'a, wa'annan ƙaddarori suna ebinka. Kai kana kurin cewa ka yi karatu komi ka sani. Wani lokaci kana can kana karatu, ka kwana dare karatu, har sahi kana karatu, sai zama kai baka diba ba ko baka yi contacting ɗin abokan karatunka ba, kana can kana ta ba da himma ga karatu. Ko da ka zo inda za a yi jarabawa, hall ɗin da za a yi jarabawa, sai a ce ma ai an canza, har an hito jarabawa. Ban mantawa lokacin da muna karatun digiri, akwai wani ba Allah, wani abokinmu da ya faru gare shi haka. Shi yana can duk abin da ake buƙata karatu ya sani, ya karance shi, kuma yana da confidence da cewa zai ci jarabawa. Amma ko da ya zo mun hito jarabawa, wai ashe shi ga timetable yana diban cewa afternoon za a yi, ashe morning ce. Kuma gaba ɗaya ya ɗauka cewa afternoon ce, ashe morning ce. Aka yi jarabawa aka hito, ko da muka hito gashi ya zo. Wani lokacin ma sanadi addu'o'i za ka isko ka taso ka zo makaranta, amma wasu matsaloli su tare ka ga hanya, ko zama wani rikici ana yi ka isko shi ga hanya, kowa yana ta gudu. Don haka kai maganar canza hanya kake yi, kuma gashi ka zo ƙwararren lokaci, sai ka isko ko da kaka zuwa wurin jarabawa, ko ka yi jarabawa ka yi komi, amma booklet ɗinka ya ɓace, a zo a yi makin ba a ganka ba, a gama duk abin da ake yi babu ka ciki. Kaga ƙaddara ce ta jarabawa. Addu'o'i suke magance wannan. Iza sa'alta fas'alillah. Nasara kake so ka samu, misali ka yi interview ko kana so ka yi wani wata nasara ta wani abu da kake fuskanta, ka dage wajen roƙon Allah subhanahu ta'ala, sai kaga Allah ya kawo ma shi cikin sauƙi. Saboda Allah subhanahu ta'ala mai iko ne akan karɓa addu'a, sannan kuma yana da iko ya juyar da wannan abun da yake da wahala ga ganinka, ya juyar da shi ya zama mai sauƙi gare ka. Shi yasa da yawa muke karantar da ɗalibai cewa idan suna karatu a makarantu, to mutum ya yawaita karanta Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahla. Manzo Allah ya koyar da ita, Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahla.
Ya Allah, babu abu mai sauƙi sai abin da ka sanya shi ya zama mai sauƙi. Wa anta taj'alul hazna, kai ne ke sanya abu ne mai wahala in ka so ya zama mai sauƙi. Wani lokacin zaka isko kana karatu, amma akwai wani course wanda yake baka wahala ƙwarai da gaske, kusan kowa yana jin wahalar shi, amma idan kana addu'a kai sai Allah ya sauƙaƙe mashi. Duk ya zo ya bayani malamin sai ka gane. Kila ma duk wanda ya zo gare ka kana iya mai bayani irin fiye da ma abin da malam yake bayani a kan shi, saboda ka nemi agajin Allah, ka nemi taimakon Allah. To haka duk al'amuran rayuwa, kar ka ɗauka cewa akwai wanda zai iya yi ma fiye da abin da Allah zai yi ma. Wani malami za ka isko yana da tsanani, ko kuma wani abu za ka isko shi abu mai tsanani ne, an riga an sanya mishi tsanani ƙwarai da gaske, competition ya yi yawa, abin da ake so a ba mutum 10 amma mutum 200 suna biɗar shi. To duk tsananin shi in ka nemi Allah subhanahu ta'ala sai ya sauƙaƙe shi ya zo gare ka. Wanda duk yake da wahala hulɗa, sai Allah subhanahu ta'ala ya juyar da zuciyar shi ya zama mai sauƙi kai gare ka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da addu'ar ya muqallibul qulub sabbit qulubana ala dinik, ya mai juyar da zukata, ka juyar da zukatanmu akan dini. Kenan Allah subhanahu wataala shi ke juyar da zukata. Don haka komi tsananin mutum, idan Allah subhanahu wataala ya juyar ma da zuciyarsa yana iya zama mai sauƙi. Allahumma inni aj'aluka fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim. Addu'a ce da duk sanda ka ga wani kana ganin cewa yana da wahalar tunkara, kana jin tsoron haɗuwa da shi, ko kila tambayoyi ko kuma abin da yake so yana so ya ci zarafinka, yawaita yi mai wannan addu'a, za ka ga kun ƙare lahiya da shi. Allahumma inni aj'aluka fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim. Allah subhanahu wata'ala na sanya ka a cikin nuhurihim, wato zukatansu, komi kai kaushin zuciyar shi, na sanya ka ya rabbal alamin, ka zama maga isa a cikin zuciyar shi. Wa a'udhu bika min shururihim, kuma ka kare ni daga sharrinsu, da shi da shaidanin da tare da shi. Kowa yana da ƙari ne aiko, shaidanin shi ne ke sanya ya zama mai cutarwa ga mutane, duk wanda ya shiga hannun shi sai ya wahala. Yi mai wannan addu'a, shikenan ka kare da shi. Allah subhanahu wataala zai sauƙaƙe ma al'amarin shi. To idza sa'alta fas'alillah, idan za ka roƙo ka roƙi Allah. Wannan abin da ibarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da Ibn Abbas, ya ce idan za ka roƙo ka roƙi Allah, alama ce ta cewa ana so a karkatar da ya zuciyar yaro akan tawakkuli, ya zama ya san dogaro ga Allah, ya san Allah shi ke kawo mishi wahala ta zama kusa, Allah shi ke kawo mishi duk abin da ke da wahala ya zama mai sauƙi gare shi. A tawakkul, ya zama yana dogara ga Allah duk abin da ya rasa, bai ɗaukar cewa wane shi an mahita. Kar ka taɓa ɗaukar cewa wane saboda yana da mukami kaza ko yana da dukiya kaza shi an mahita ga arzikinka. Wallahi ba haka ba ne. Mafita gare ka ita ce Allah. Duk wani da kake ganin cewa yana iya zama mahita ga samun nasararka wadda kake nema ko wani arzikinka da kake nema, sai dai ya zama asbab, ya zama sababi. Allah ne zai sanya shi sababi sanadiyar addu'o'in da kake yi, sai ya zama sababi. In ya zama sababi, sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi shine tsani da za ka bi ka samu wannan. Kuma in ya zama tsani, kaga shi ma yana da haƙƙi da ka girmama shi a matsayin Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi tsani na samun wani alkhairi gare ka, kamar iyayenka waɗanda su ne tsani na shigowar ka duniya. Duk abin da ka samu alkhairi sanadiyar zuwansu ne, don haka ga ka girmama su. Haka duk wani da Allah subhanahu wataala ya sa sababi sanadiyar shi ka samu wata ɗaukaka ko wani alkhairi, shi ma ka girmama shi.
Amma samu bayarwa tana ga Allah subhanahu wataala. Don haka idan tun yaro yana matashi ya san da wannan, to an aza shi bisa ga tawakkul. Shi kuma Allah subhanahu wataala yana son masu dogaro gare shi. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minun. Ko dogara ga Allah subhanahu wataala, in ji Allah, in kun kasance masu imani. Sannan kuma wannan yana ƙara nuna i'timad, dogaro ga Allah na haƙiƙa, ka saba da shi. Don haka ‘yan uwa, sani cewa wani mai mukami, wani mai matsayi, wani mai dukiya, ka ce dole sai da shi za ka yi arziki, to ka sani cewa wannan tunani kuskure ne. Ka yadda Allah na iya sa shi ya zama sababi, kuma yana iya sa wani ya zama sababi ba shi ba. Wani ma baka san shi ba, amma Allah zai kawo shi ya zama shi zai ɗauke ka, ko ya ɗauke ka ya zama sanadiyar arzikinka. Da yawa an yi haka. Kai har bokon ma, kar ka ɗauka cewa shi ne sanadiyar arzikinka. In ba kai boko ba shi kenan gaba ɗaya ka halaka. Ba haka ba ne. Yana iya zama sanadiyar arzikinka. Yana yiwuwa ba ma ga bokon arzikin zai samu ba, bayan ka yi bokon sai wata hanya ta hito wadda ba bokon ba, sai Allah ya ɗaukaka ka. Don haka ka roƙi Allah, shi ya san hanyoyi kuma shi ya san hanyar da zai sauƙaƙe su. Iza sa'alta fas'alillah. Kuma wannan shi ke kai yaro ga ƙarfin imani, ya yadda da cewa Allah mai iko ne ga dukkan komai. Sannan ya ci gaba da cewa wa iza sta'anta fasta'in billah, wa iza sta'anta fasta'in billah. Idan za ka nemi taimako, ka neme shi ga Allah, taimakon da babu mai iya ma shi sai Allah. Kun ga mutum ya shiga cikin wani hatsari na halaka ya ce zai kira wani, kai ka san ba mai iya ma haka. Hatsarin mota, ka kira Shehu, ko ka kira Inyas, ko ka kira Shehu Usmanu, ko ka kira annabin Allah, ka kira Allah subhanahu wa ta'ala. Amman yunajjikum fi zulumatil barri wal bahr a ilahum ma Allah ta'ala Allahu amma yushrikun. Wane ne ke tseratar da ku a cikin duhun teku? Wa idza fa idza menene gashiyahumul mawju, da'u Allah mukhlisina falamma najjahum idza hum yushrikun. Ko to Allah subhanahu wataala yana cewa idan suna cikin teku suka ga ga teku tana shirin kifar da jirgin su, sai kaga suna roƙon Allah, suna ƙanƙantar da kai ga Allah. Kafirai kenan wa Allah ke bada misalin su. To ina ga kai musulmi da Allah subhanahu wataala ya ce ba ka roƙi Allah subhanahu wataala. To idan wani taimako ya kama wanda babu mai ema shi sai Allah, to ka roƙi Allah subhanahu wataala. Amma don ka roƙi mutum abin da yana iya taimakonka da shi, misali taimaka min da canjin naira 500 ina so in biya ne, ko taimaka min da naira 500 kafin zuwa gobe, kaga ɗan adam na iya ma shi. To irin wannan, ko in kana da biro Allah taimaka min in rubutu kaza, ɗan adam na iya ma shi. To amma abinda ɗan adam bai iya yi ma, ka ce sai za ka roƙe shi ga wani. Misali kana da buƙatar wata buƙata da kake so, tana da matuƙar muhimmanci gare ka, wani matsayi ne kake so, ka ce za ka je wajen wani boka ko wani mai tsibbo ko wani mai bugun ƙasa, a je a samun ma wannan buƙatar saboda tana da matuƙar muhimmanci gare ka. To wannan shine kai babban kuskure, kuma yana kai mutum zuwa ga shirka. Ainihin asali ma ita ce shirkat. Idan sta'anta fasta'in billah, idan za ka nemi agaji ko za ka nemi taimako, to ka neme shi ga Allah subhanahu wataala.
Insha Allahu nan za mu tsaya ga wannan gaba a cikin wannan hadisi, saboda gaba mai zuwa ta gaba tana da buƙatar bayani sosai gamsasshe wanda zai taimaka muna mu fahimci abin da hadisin yake nufi, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyar da wannan yaro, wanda ana buƙatar ya zama darasi ga 'ya'ya na al'umman musulmi ga baki ɗaya, ya shiga cikin zukatansu su yadda da Allah subhanahu wataala shine ke bayarwa, shine ke tare da mu a ko ina muke, kuma sannan shine wanda ake so ka kiyaye dokokin shi, shi ko ya taimake ka ya aza ka bisa ga nasarorin rayuwa. Sannan kuma shine ake so idan za ka roƙa ka roƙe shi, domin shi kaɗai ne ke bayarwa kuma shi ke da ikon komi. Duk abin da aga kowa nashi ne, shi adda mallakar shi, kuma yana iya sa ya zo ga hannunka idan ka roƙe shi, kuma da ikon shi da ƙudurar shi, abu komi da ke da wahala to shi gare shi mai sauƙi ne. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sauƙaƙe muna al'amuranmu, ya taimake mu, ya tabbatar muna alkhairi, ya tabbatar muna da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Duk abin da zai kawo zaman lafiya, Allah subhanahu ta'ala ka hi mu sanin shi, Allah ka kusanto da shi gare mu. Duk abin da zai zama ya zama tashin hankali gare mu, Allah subhanahu ta'ala ka nisantar da shi da gare mu ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka masu taimakon al'umma, masu taimakon addini, masu ƙoƙarin ganin cewa an samu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa, Allah ka san su, Allah ka taimake su, ka ƙarfafa su, ka albarka ga rayuwarsu, ka taimake su duk buƙatar su ta alkhairi. Allah ka fi mu sanin ta, Allah ka biya musu ya rabbal alamin. Wa'anda kuma suke ganin da wannan rashin zaman lafiya za su cimma burinsu, za su cimma bukatocinsu, Allah ka hana su wa'annan bukatoci, Allah ka hana su ya rabbal alamin. Allah ka hana su, ka taimake mu, ka tabbatar mu da alkhairin ka ya rabbal alamin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.